سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Karatun da muka yi na baya buɗe wannan babi na istiftahi, mun karanta hadisai guda uku, amma ba mu gama hadisi ɗaya ba lokaci ya ƙure. An fahimta? Shine hadisi na istiftahi ko cewa manzo Allah sallallahu ya kasance ya idan ta salata rafa'a yadayhi hazwa mankibaihi, in ya buɗi sallah yana ɗaga hannayensa daura da kafaɗinsa, wanda mun faɗi nau'in ɗagawar ko akwai wanda zai zamanto absa sifatin rahibi ko ala sifatin nabizi, nabizi mai jifa kenan, ko kuma mutum kawai ya ɗaga hannunsa kai tsaye, wanda shine aka faɗa a hanyoyi guda uku. Sannan wai za a fara rasa min ruku, in ya ɗago kansa daga ruku'u rafa'ahu ma kadhalika, sai ya haka. Wanda muka ce a wannan gurin akwai ƙari wanda Ibn Wahabin ya rawaito da ɗan Qasim da wasu malaman duk sun rawaito cewar idan zai ruku'u ma yana ɗagawa. To amma nan ba a faɗi wannan ba. To amma a ruwayar Abdullahi bin Yusuf at-Tinnisi wadda Bukhari ya rawaito ya kawo ta, kuma daga Imam Maliku aka rawaito ta. Saboda haka shi sa aka ce to wannan watakila Imam Maliku ya kawo ta hanyoyi guda biyu, domin wata hanyar ya kawo da ruku'un, wata hanyar ya kawo ba ruku'un, irin yadda aka samu daga wajen malaminsa Ibn Shihabin Az-Zuhri. Wa qala, bayan ya dago sai ya ce sami Allahu liman hamidahu rabbana walakal hamdu. Mun faɗi magana haɗawa ɗin nan ko wa kana la yaf'alu dhalika fi sujud, aka ce baya dagawa a wajen sujjada. To a karatun da ya wuce mun yi magana kan daga hannun nan shine mafi rinjaye. Jama'a mu ji wannan abin da kyau. Akwai abin da za a ce mashhuri a mazhaba, akwai abin da za a ce kuma mai rinjaye, arrajihu. Hunaka farqun bainar rajih wal mashhur. Wannan rajihi shine ma qawiya daliluhu, an gane ko? Shi ko mashhuri shine ma kasura qailuhu, ma'ana waɗanda masu faɗa suka yawa a cikin mazhaba shine mashhuri. Shi ko wannan wanda dalilinsa yafi ƙarfi shine rajihi. Idan an lura karatunmu da muka wuce mun yi magana akan cewar ga manyan malamai irin su wato Muhammad ibn Abdul Hakam, wanda ya ce ya rawaito daga Imam Malik, an fahimta ko, cewa dagawan nan shine aula. Sannan daga baya waɗanda suka biyo bayansa, waɗanda suka yi wa wannan mazhaba aiki, suka rinjayar da ɗagawan nan a guraren nan guda uku ko huɗu shine aula da a ce ɗagawa guri ɗaya. A cikin waɗannan malamai muhaqqiqai akwai irin su alƙali Iyad, akwai irin su Qurdabi Abul Abbas ko yawa, akwai Abu Abdullahi al-Qurtubi, akwai Abul Abbas al-Qurtubi. Abul Abbas al-Qurtubi shine mai Mufham sharhin Muslim, malamin mai Jami'ul Ahkam al-Qur'an. Shi kuma mai Jami'ul Ahkam al-Qur'an shine Abu Abdullahi al-Qurtubi. An gane? Saboda shi wannan wato shehin mufassirin shine wanda a ya rinjayar da wannan a cikin littafinsa al-Mufham, cewa rinjaye wato daga wannan shine domin hadisi ya fi ya inganta kuma ya shahara a cikin mazhabin Malikiya wanda aka rubuta daga Imam Malik. Sada akwai Imamu Alƙali Iyad ko shi ma ya faɗi cewar ɗagawar shine aula. Sana akwai irin su a Sunusi, shi ma ya rinjayar da wannan. Sana akwai irin su manyan malamai da yawa daga cikin mazhabin Malikiya sun rinjayar da cewa ɗagawar shine rajihi saboda mi dalilinsa ya fi ƙarfi. To amma ana ji ko akwai irin su Ibn Rushdin Aljad. Ibn Rushdin guda biyu ne a mazhabin Malikiya, an fahimta ko? Dan kada kullum da an ce Ibn Rushdin ya faɗa ka ɗauka kawai mai Bidaya wani Nihaya ne. Akwai kakansa, shi yasa suke masa tamyidi da cewa Ibn Rushdin Aljad. Shi kuma wannan Ibn Rushdin Alhafid, shi wannan jika ne, shine mai Albidaya wan Nihaya. Shi ko wancan kakan shine mai wato mai Al-Muqaddimat al-Mumahhidat. Za a ganta ana hada ta da Mudawwaratul Kubra, an fahimta ko? Inda an sami irin mai juz'i taran nan, za ga wajen juz'in ƙarshe da na biyun ƙarshe duka muqaddima ce ta shi wannan malami Ibn Rushdin Aljad. Kuma za ga shine dai mai Albayan wa Tafsir wanda ya tattaro mudawwanoni baki ɗaya da sauransu. To saboda haka shi ya rinjayar da, ana ji ko, Sun tabbatar da wannan mashhurin shine aula. Wanne ne mashhuri wanda muka yi magana? Shine idan an daga sau ɗaya tak, ba za a sake ɗagawa ba, shikenan, ba wata magana. To wai duk me janyo wannan sabanin? Akwai saɓani da yawa kamar da na faɗa a nan wajen. Kuma idan mun kalli ƙarfin dalili, tunda mun ce rajihi shine na ɗagawa ko? Yawwa. To amma wasu jama'u sun ce wato a ɗaga sau ɗaya tak. Wannan shine faɗin Sayyidina Aliyu, Allah ya da shi. Shine faɗin Abdullahi dan Mas'udin da wani wasu daga cikin sabon manzon Allah da tabi'ai. Kuma wannan shine faɗin malaman mazhabar Abu Hanifa da kuma Ibn Abi Layla da Sufyan Sauri da sauran mabiya Abu Hanifa. Kuma ita ce ruwaya dan Qasim daga Imam Malik. Dama mun faɗa wancan satin da ya wuce cewa ita ce ruwaya ta dan Qasim wanda ya rawaito daga Imam Malik cewa kab daga hannu ɗaya tak za'i. To ta nan ne malamai suka ce tunda an sami saɓani, an fahimta, to kamar da shi wato Ibn Rushd yake faɗa kenan, tunda an samu saɓani, to wannan zai bayu kada mutum ya dinga ganin in ya ɗaga shine aula fiye da wanda bai ɗaga ba. Ina fatan gane. A'a, kullum ala sunnati, domin kowa yana da dalilinsa da ya riƙe. Domin yanzu ka ce misali abin da Sayyidina Ali ke kai, kana ganin kafi shirin jaye, ko abin da Abdullahi dan Mas'udin ke kai wanda annabi yake cewa, ana ji ko, wato wanda yake sanya karanta alqur'ani gabban dariyan kama unzila falyaqrahu ala qira'ati Ibn Ummi Abdin, wanda malamai sun ce in ka ɗauki khulafa'ul arba'a hudun nan a ilimi, to wanda zaka kashi na biyar shine Abdullahi dan Mas'udin. Aka ce to me yasa hadisansa bai kai hadisi 1000 ba? Dan baya cikin wayannan mutum bakwan ko yawa wanda suka rawaito hadisai guda bakwai, ai guda sama da 1000. Shi hadisansa ba su wuce 868 ba. To ya aka yi za a ce kuma shi ne ya fi sauran ilimi? Sai aka ce to ai shi shekarar da ya rasu za a yi la'akari da ita, shi bai daɗe bayan ƙauran manzon Allah. Wannan ne ya janyo haka, tun da rasuwarsa kusan a zamanin Sayyidina Usman, Allah ya daɗe shi, kila an ce ko ya riga ma Sayyidina Usman ko kuma Usman ya riga shi. To wannan shi janyo ba a sami yawan ruwaya a gurinsa ba, amma ana magana ƙwarin fiqihu da sanin abubuwa, to shi ake nunawa. To saboda haka kaga su wayannan suna kan maganar in an daga sau ɗaya shikenan ba wata magana, wanda shine mazhabar mashuhurin mazhabar Malik. Dan kada wani mai dagawar ya ga cewar shine aula akan wanda bai daga ba. Ina fatan gani. To shi sa wannan saboda kowanne ya kaka hadisai. Akwai hadisin Sayyidina Ali, Allah ya kare da gare shi, cewa manzo Allah sallama ya kasance idza qama ila salatil maktuba kabbara wa rafa'a yadayhi hazo mankibaihi. Yawa wai wato shikenan sai kawo wannan riwaya. Akwai wasu riwayoyin kuma wanda suka zo sun karɓi wacce magana ta mu ta baya, wanda su suka fi yawa babu shakka. An gane? Kuma Bukhari ya rawaito cewa an rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dagawa a guraren nan guda uku ko guda huɗu daga wajen sahabbai guda 17. An gane? Kuma daga cikin 17 nan akwai al'ashara al-mubashshirun bil janna. Shi sa ya Ibn Abdul Barr yake cewa babu wata sunna da aka yi ijma'in sahabbai da yawa akan ta. An gane? Irin arrafu da ta sallah. Saboda me? Saboda khulafa'ur rashidun suna ciki, ashara al-mubashshirun bil janna duk suna ciki. Ina fatan gani. Saboda haka dai ala ayi halin malamai suna yawan kawo wannan saboda kai dan adam kar ka zama kana yin feleke, kai ne gaba da wanda bai abin da aka ce ba. Ina fatan gani. Kaga cewa ka gano wani dalili, wani abu na ilimi wanda wani bai gano ba, in dai yana kan dalilinsa, an gane, to kake wannan abun. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son, an gane, ma'ana yana yin baiwa ga masu yin zunubi su tuba, sannan kuma wanda ma ba sa zunubin. Me ma'ana wannan aya? Sai aka fara gabatar da masu yi su tuba akan wayanda ba sa yi, dan kaka ɗauka kai wanda baka yi kai ne gaba. In a muhabba ne ma sai mu ne gaba ma, dan mu Allah ya fara so, ko ba ka ba ne ba? Yawa, to saboda haka wannan shine abin da ake so lalle mutum ya kula da shi. To wannan a gurguje kenan. To wannan hadisi da muka yi magana, kabbara harama nan da aka yi, an ce haɗa su ake lokaci guda. A lokacin da zaka ce Allahu akbar, a lokacin hannun naka zai fara ɗagawa.
Ya zamanto saukewarsa bar saboda me ana son a yi iktiranin aikin tare da ƙauli, haɗa sake baki ɗaya. Yawwa, duk da cewa akwai wata mazhaba ta Abu Hanifa, akwai wani ƙauli a mazhabar su na cewa a fara gabatar da ɗaga hannun, sannan sai a ce Allahu akbar kuma daga baya. Saboda me? Saboda suka ce ai saboda shi ɗagawan nan bara'a ce, na yi bara'a ga barin komai sai Allah. To tunda kaga ita wannan nafayi ne, to nafayin ya fara tabbata sannan isbati ya zo, shine Allahu akbar. Irin yadda kake a kalmar shahada, sai ka ce la ilaha illallah, sannan ka ce, sai ka ce la ilaha sannan ka ce illallah. An gane ko? Saboda haka nafayi ya rigaya sannan isbati ya zo. To kuma sun faɗa cewar daga hikimomin ɗaga hannun akwai an ce wai akwai wasu da suna sa guma kayan ƙanana a abadihim ko a cikin hamatarsu, wai an zo sallar dai ya zamanto dai akwai ba su dai ba a dai bar gida ba tukunna, ko ba gane ba. Eh, to amma kuma daga baya wasu aka to lalle sai in an zo sallah sai an daga, saboda in ma akwai wani abu ya zama ya sira ne baki ɗaya. To amma wannan kauli in ya tabbata, tunda ni wannan jin sarki a bakin malamai ban taɓa ganin sa a rubuce ba, to in ya tabbata ana jigo, to wataƙila ana magana akan munafukai kenan. Tunda in ana magana wannan an ce farkon abin da tunda ana cewa dalilin sa ne yasa aka ce sai an daga hannu, to kaga shi a farkon shari'a kenan. In farkon shari'a ne zamanin manzo Allah kenan. To in ko haka ne sai dai akan munafukan nan da ake magana akan su. Yau ba dai ilatu ashabu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wannan a gurguje kenan, akwai abubuwa dai sai mu yi haƙuri da su. Wa hadasani an malikin, ya an ga imami an ibn Shihab, daga ibn Shihab bardan hadisi, an Ali ibn Shihab ya rasu a shekara ta nawa? 124 ko? Eh, 124. An Ali ibn Husayn, daga Aliyu dan Husayn. Wanne ne Aliyu dan Husayn? Shine Aliyu bin Hussein bin Ali ibn Abi Talib, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan gidan manzon Allah. To ana masa laƙabi da Aliyu Asgar, saboda akwai tamyizan an rabe shi ga dan uwansa mai suna Aliyu Akbar. Duk Aliyu Aliyu sunansu, amma shi wannan Aliyu din, Aliyu Asgar, shine Aliyu Zainul Abidina. Shi kuma wancan Aliyu Akbar an ma yi masa hada a can Karbala. A Karbala a Halifa, bismillah, dana malam da kowane da duma a dada kawo Halifa. Na ta nemo a Karbala'a. A Karbala'a a nan Allah ya karɓi rayuwar shi Aliyu a Al-Kabir, Aliyu Al-Akbar kenan. Shi wannan Al-Asgar din shi kuma a lokacin ma ba shi da lafiya. Saboda haka da aka zo an san shi Ibn Ziyadin ya tura Umar dan Sa'ad akan aje ayi abubuwan da za a yi. To aka je dai aka yi abubuwa marasa daɗi da kowa ya san tarihinsu ba su da daɗin ji. To daga baya sai aka zo aka sami shi Aliyu ɗin nan ya dan aka ce ana neman sa, an neme shi an rasa. Ashe wani bawan Allah ya je ya ɗauke shi ya tafi shi gidansa. Da ya je ya ajiye shi sai ya ji an sa kuɗi, an ce duk wanda ya kawo shi za a biya kuɗi kaza, ana neman Aliyu dan Husaini. Shikenan sai aka sai ce tun da ya ji kuɗin shi kuma watakila irin wannan zamanin namu ne ko kasan yanzu kuɗi inda an ce cash ne ba transfer ba ne. Allah ya sauke. Eh, to zo haka sai da ya ji kuɗi kawai sai je ida koshi yana hawaye yana kwance shi, ya ɗauko shi ya to da shi, yana zuwa ya kawo shi gaban shi Ibn Ziyad, ya karɓi kuɗinsa ya juya, ya ce ina kallonsa ya sa kuɗinsa, in ji shi Aliyu Zainul Abidin wannan, ya ce ina kallonsa ya sa kuɗinsa aljihunsa ya tafi sa. To shi kenan sai ke tambayar sa waye wannan, sai aka ce Aliyu ibn Hussein ne. Sai ce a alam yaqtuluhu Allah, ai wannan Allah ya kashe shi a Karbala. Sai ce a ai dan uwana ne wannan, qatalahun nasu, mutane suka kashe shi. Sai ce a ai Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. To sai dai ƙyale shi kawai. To daga baya dai da ana aka dan yi maganganun da aka yi sai suka aje a kashe shi, in ji shi Ibn Ziyad. Sai ce aje a kashe shi.
To da ya faɗi wannan magana kawai sai an masa Zainabu sai ta tashi, sai ta ce, a ne maka magiya, sai dai ka haɗa da ni da shi baki ɗaya. Wato kashe mu ya ishe kaka, sai dai ka haɗa hadda ni a je a kashe shi. To kuma daga baya dai, bayan ya tsaya ya kalli wasu abubuwa da kansa, sai ina jin ko imani ne ya shige shi, sai ta to ba komai, aka janye magana kisa. To shi kenan daga baya kuma sai girmamawa, sai ke cewa da shi, idan kana so na karrama ka, ka koma garinku, in kuma kana so ka zauna nan in ji yadda kai daɗi, in ji shi Ibn Ziyadin fa. Shikenan sai to ya zaɓi da ya koma garinsu don jama'a yan yawansa hankalin kowa ya koma kwanta. To shikenan ya koma garin nasu, aka ci gaba da al'amura. To shine Ali bin Hussein ya rasu a shekara ta 92, kafin shekarar wato faƙihai da shekara 2. Shekarar faƙihai 94 ne ko? To shi shekara ta 92 Allah ya karɓe shi. Amma kafin ya rasu, shine mutumin nan mai baiwa, mai kyauta. An gane? Mai kyauta sosai. An ce mutane da yawa talakawa a cikin garin Madina suna ganin ta, sai su wayi gari kawai sai su ga buhun shinkafa a ƙofar gida. Da buhun shinkafa da galan ɗin mai. Yawwa. Kawai shi kenan, tunda ka gani a ƙofar gidanka, kai ma ka gani a ƙofar gidan wancan, ƙofar gidan wancan, ka san naka ne kenan. Ina fatan gane. Sai kawai mutum ya ji da ya shiga gida shi kenan. Saboda haka suna samun rayuwarsu ba wahala. Ba su gane wa ke wannan hidimar ba sai bayan da Aliyu Zainul Abidin ya rasu. Ina rasuwa suka ji shiru kwana 2 babu labari. Kullum da sun saba abu ta ƙofar gida ba labari. Eh, to kaga masu sadaka kenan tsakaninsu da Allah. To shine mutumin da aka yi mata tambaya saboda yawan kyautarsa. Me yasa ne? Sai ce, to ai ina jin tsoron, ina jin kunya na roƙawa ƴan uwana aljanna, sannan kuma ne musu ruwa da duniya. Ma'ana zai zo masallaci, za a yi sallah da shi, za a yi al'amura na addini, ya roƙa musu Allah lahira, Allah ya ba kowa aljanna, amma kuma yana da wani abu na duniya ya hana. Ai kaga yayi ko? Eh, inda da dama sai a yi, inda ba kuma yanayi da aka samu kai a cikin sa ba. Eh, amma inda da dama sai a yi. Ta Ibn Abi Zaid ma ba haka ke yi ba. Alƙira wani mutumin da yake zuwa ya raba kuɗaɗe, malam an zo karatu. Shi yasa makarantarsa kullum cika cika ake. Yau kullum cika ake aka raba kalla. To in ya zo dama da an zo an buɗe karatu shikenan sai ya bi ko ina sai a rarraba da jakarsa zai fito, tunda dama mai kuɗi ne ba talaka ba ne. An gane? Mai kuɗi ne sosai kuma malami. Dan malanta ta sama sunansa Maliku Sagir, ƙaramin Maliku suke kiransa a zamaninsa. Eh, 376 rasu. To wannan malami a haka ya dinga kyauta, yana ba da dukiyarsa yadda yake, yadda in ya zo a lokacin yadda yake. Wani malami ya gaya mana, ya ce ai abin da za su masa Ibn Abi Zaidin, an san cewar shi babansa sananne ne, an gane, kuma Allah bai ba shi haihuwa ba. Shi mai risala ba, mai risala Ibn Abi Zaidin al-Qayrawani, Allah bai ba shi haihuwa ba, amma ana ce masa Abu Muhammad. Me yasa? Saboda yana da garken tumakai. Duk wanda aka masa haihuwa sai ya zo sai ce ya aka yi, ce a ai haihuwa aka yi mun, namiji, a namiji aka samu, masha Allah, ɗauki rago ka sa masa Muhammadu. Ka ji Muhammadi na farko ko? Eh, a ɗauki rago a sa masa sunan Muhammad kawai. Kullum shi sa sunansa Abu Muhammad. To wannan kullum da yake fitowa da su, idan ya zo ya raba, aka rarraba aka bi, sai kuɗin ya ƙare, to sai ya koma gida. In ya koma ya ƙara ebo wasu, ba wai cewa zai ta ina ne na fara ba, a sabon lissafi za a saki. Shi za ka ga wanda yake wato san abin da sai zo da wuri. Yawa, in ya zo da wuri saboda zai samu ƙari, ƙari akan ƙari. To shi ne muna biyu da alƙerawa ne. To amma yanzu da al'amura suka zama ba yadda suke, ai kaga sai dai a kawo ko? Eh, amma dai a wancan lokacin a bayarwa ake ƙwarai da gaske. Kuma alhamdulillah za mu ji da malamai da yawa. Ko ni nan na samu wani malami da na jajjewa karatu gurinsa, kullum na je sai an ban sabon kuɗi, kullum na je sai an ban sabon kuɗi. Eh, har kuma Allah ya lokaci yayi aka zama ga yadda aka zama. To ba shakka wato ana buƙatar irin wannan a kwaɗaitar da mutum a wajen karatu, a nuna masa duniya ba ita ce a balla akari ba, ba duniya bace ba. Dan da duniya ce a balla akari, ai tana ce kai kawo, ko ba haka ba? A kai ma sai a baka. Ba wannan ba ne babban muradin. Muradin shine ka san me ake kai ilimin, ka je kuma ka je ka samu Allah lami lafiya. To Allah ka sa mu samu Allah lami lafiya, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To muna magana akan Aliyu Zainal Abidin. Zainal Abidin ɗin nan mutum ne mai kyauta, sannan mai ilimi, sannan kuma mai neman ilimi. Akwai Bararren Umar dan Haddabi, Allah ya kare da gare shi, wanda shi wannan malami Ali Zainal Abidin ɗalibinsa ne, yakan je ya zauna gurinsa ya yi karatu. Shi yana bawa, shi kuma yana cikin baitun nubuwa, ba ƙuraishe, ba Hashimi, amma sai zai zauna yana jiran wannan bawan Allah ya fito. A ce a'a, yanzu ka matsayinka da komai, amma ka zo gurin bawa. Sai a yi bawan mutum ce duk mutum yana zama inda yake karuwa ne. Shi sa shi yana zuwa wajensa saboda ya san bararren Sayyidina Umar ne, kuma akwai ilmai da yawa a gurinsa da ya samu daga Sayyidina Umar da sauran sahabbai, shi sa shi ma yake nema a gurinsa. To shine Aliyu Zainul Abidin, Allah ya ba mu albarkarsa. Sharifi ne, jinin manzon Allah, shine wanda yake gayawa wata rana ya zo ya samu wasu daga cikin 'yan Shi'a suna gaggaya wa Sayyidina Abubakar magana, suna gaya wa Sayyidina Umaru magana. Da suka zo kan Sayyidina Usman sai abin yayi zafi, sai ce da Allah na tambaya, baran tambaye ku, da Allah kuna cikin ayan nan da Allah ya ce lil fuqara alladhina, wato faqiran nan, ma'ana kuna cikin muhajirun na farko? Suka ce a ba mu ciki. Ita kuna cikin al-ansar tabau alladhina tabau ad-dar wal imana, kuna cikin su? Sai ce a ba mu ciki. Sai to kun faɗi cewa ba ku a cikin fariƙan nan guda biyu, kuma ni ne shaida cewa wallahi ba ku a cikin ɗaya fariƙin. Da Allah ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna, wato waɗanda suke nema wa waɗancan gafara ba sa cikin ku, ba ku cikin su, domin gashi abin da kuke faɗa. Yace saboda haka daga yau ba mu ba ku. A nan yake ce musu ahibbuna hubbal islam wala tuhibbuna hubbal asnam, ku so mu san musulunci ba ka ku so mu san gumaka. Yace kun zo kun nuna mana kuna da kuna soyayyen mu, a har sai da kuka kiya hatta baggattu muna ila nas, sai da kuka kiyar da mu a wajen mutane. Ya gaya musu to wannan ba mu da alaka da ku kwata kwata. To wannan shine yadda ake buƙata, ba wai kawai dan an zo an kamba maka an girmama maka. Yanzu misali a cikin mutanenmu da yawa akan samu irin wanda za a gan shi yana da alaka da wato jinin manzon Allah ne shi, amma sai a zo a faffaɗi maganganu kan sahabbai, sai ka ji kamar yana dan nuna yana jin daɗi ko wani abu makamancin haka. Wannan ba daga cikin ƙa'ida. Za ga wato ahalin bait na gaske ba za a zagi sahabban manzon Allah ba, domin ya san su suka dafa kakansa. Ina fatan gani, ba za in dai na gaske ne, sai dai irin wanda ake bayarwa ne. Eh, yanzu nan kana zuwa ce kai ma je ka na mai da kai sharifi. Aka roƙa Allah ba su da yi ba, kawai ana zaune ka zama sharifi, an taba haka. Ai mun san dai ana fita daga sharifta. Ai ana fita. Ha, ai mun sha faɗa nan wajen. Mutum sharifi yakan fita ya zama ba sharifi ba. Yana fita. Eh, mutumin duk da ya ɗauko ai Annabi sallama, wato shi shugaban halitta, da aka tambaye na Aisha me yayi manzon Allah, ta ce Qur'ani ne shi. Ko? Khuluquhul Qur'an, halayen manzon Allah Qur'ani ne. To sai aka kai halayenka ba Qur'ani ba. Ai ka riga ka fita da shi, ka fita. Irin yadda aka yi da Annabi Nuhu, ya ce ya Ubangiji innabni min ahli wa inna wa'adaka alhaq. Dan nawa ina daga cikin ahalina, dama kuma kai alƙawari zaka kiyaye ahalina. Sai ce ya Nuhu innahu laysa min ahlika, baya daga cikin ahalinka, innahu amalun ghayr salih, ma'ana innahu zu amalin ghayr salih, yayi ba mai aiki na gari ba ne. Ashe yayin da ka zama ba mai aiki na gari ba, tun ka fita, tun ka fita. Saboda haka mutum ya kiyaye kansa. Wannan jawabi ne daga Shehu Ibrahim, Allah ya kare da gare shi, cewa yayin da kake wato kai ka wulaƙanta wannan nasabar taka da Allah ya baka, ka koma wato wata nasaba daban, to sai ga a wannan lokacin ka fice baka ma san ka fita ba, sai sunan kawai. To Allah ka kiyaye mu. Saboda haka fita ana yi, amma shiga ba mu sani ba. Yawwa, shiga ba mu san wannan karatun ba. Kawai mutum a ce je ka an mun baka sharifta, to kai ma din tukuna a fara bincikar ka, a fara bincika a ina ka samu ta kai hada ka ba wani ko ai dai yanzu mu gama gari, mu gama gari ai da muke mu ba za mu ce mun ba wani ya zama dan gidanmu ba, ko ba haka ba ne ba? To ashe kaga ya kuma gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama a ce an ba da shi, wannan ba zai yi ba. Ina fatan gane. Hatta shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama, wanda shine in ya ce eh eh, in ya ce a a, da ya ce Salmanu minna ahlul bait, ai ayan Salman ba su da suna cewa su sharife ne jinin manzon Allah ba ne su. Shi dai da Annabi ya faɗa a kansa magana ta ƙare, amma ƴaƴansa ba a samu wannan wato wannan wirasar ba, sai dai su ƴaƴansu ƴaƴansa ƴaƴan Salmani ne. Ina fatan gani. Yawwa, saboda haka lalle mutane su mu kiyaye harasan mu a wajen al'amura makamanta irin wannan. Saboda haka Ali Zainal Abidina yana da abubuwa masu girma ƙwarai da gaske. Akwai ranar da ya zo wato zai dawafi. A lokacin Hisham dan Abdul Malik shine sarki, wato ya zo gurin. To shi Ɗan halifa ne ko kuma ƙanin halifa ne. Shikenan yana zaune kawai sai aka ga wato an zo ana ɗawafin nan, shi sarki abu ya gagara, ko ina yi jama'a sun baibaye ba dama, shi ma sai ya zama yadda ake bin layi ana jigo, shi ma haka ke bin layi a wannan gurin. Sai bayan da aka gama sai ya dawo ya samu kujera ya zauna yana kallon ɗakin Allah. Ka san shi kallon ɗakin Allah lada ne, lada ne. Kana zaune kana kallon sa kawai lada Allah zai dinga rubuta ma. Eh, Allah ka mai da mu albarkacin manzon Allah. To ana cikin haka kawai sai ga Aliyu Zain Abidin ya zo jan. Yana zuwa kawai sai ya kewaya yana dawafi, yana dawafi, sai ga shi wannan sarki da ya ga an hahana shi abubuwa ana jigo, kawai sai iga duk inda Aliyu Zain Abidin ya yi kaucewa ake yi. Da ya je guri sai a kauce, da ya zo bakin Ka'aba sai a kauce, da ya zo bakin Hajar Aswad sai a bashi dama yayi abin da yake so, ya sumbaci gurin, yayi abin da zai yi addu'a, ya juya. Sai can sarkin nan sai ce wai wannan waye ne? Ya fa san waye ba, saboda shi Bani Umayya ne ai, ya san waye. Sai ce wannan wai waye ne? To shi Shamu dan Abdul yana gurin, sai ce ai ba mu san shi ba. Wai ba mu san shi ba, ai ma'ana dai na kira ne shi, ba ma'arifa ba ne. To a gurin akwai Farazdak, mawaƙin nan. Shi kuma Farazdak wato sai kawai wato hamasa himaya ta ɗauke shi. Ya sharifi jinin manzon Allah, jikan na Fadima, ka jikan sai na Aliyu dan Abi Talib, ya za a ce ba a san shi ba? Sai ce ni na san shi. O sarki ya ce bai san shi, ni na san shi. A ce a sai wani cewa to wane ne? Sai ce hazal ladzi ta'rifu al-badaha wa da'atuhu wal baiti ya'rifuhu wal hillu wal haram. Yace wannan shine wanda kwazazzaban Maka ya san yadda ake takawa, wato ba ma mutane ba, kwazazzaban wannan ƙasar da ake takawa ita kan ta san waye shi idan kai baka san shi ba. Wal baitu ya'rifu, ɗakin Allah ya san shi, wal hillu wal haram, nan ƙasar mun san shi, haramu sun san shi. Dan ko ina ma hillu ne, duk inda ka sani a duniya hillu ne, haramu ko iya wannan haramun na Maka shine haramu. To ko ina ya san Aliyu Zainal Abidina. Sai ce haza ibn khairi ibadillahi kullihim, haza naqiyyu taqiyyu dahirul alam, idza ra'atu quraishun qala qailuha ila makarimi haza yantahi al-karam, yunma ila zurwatil izz allati qasurat an mislaha arabul islam wal ajam, yakadu yumsiku irfan rahati ruknul hadim idza ma jaa yastalim. Hada abin da ke faɗa. Yace wai lokacin da ya zo yake neman ya sumbaci wato wajen haɗim, to ya kusa saboda ƙanshin tafin hannunsa, wato shi kansa rukunin yamanin da ake faɗa ne so yake kama hannunsa, an gane ko? Idza ma ja'a yastalimu. Yace yughdi haya'an wa yughda min mahabati, mutum ne mai rintsewa saboda kunya, amma ana rintsewa saboda kwarjininsa. Fala yukallamu illa hina yabtasimu, ba a magana sai in yayi murmushi saboda kwarjininsa. Sai ce hazabunu faɗi mata in kunta jahilahu bi jaddihi anbiya illahi qad khutimu. Ita wannan dan na faɗi ma ne, in kai jahilinsa ne baka san shi ba, to mu sai mu ga ma waye waye shi. Kuma da kakansa aka cika annabawan Allah baki ɗaya. Yace walaysa qauluka man haza bi dha'irihi al urbu ta'rifu man ankarta wal ajam. Wai ce waƙa da kai wai man haza, ai wannan ba zai cutar da shi ba, Larabawa da bai bayi duk sun san shi. Yace mushtaqatun min rasulillahi nab'atuhu dabat anasiruha wal khim wa shiyam mimma asharin hubbuhum dinun wa bughduhum kufrun wa qurbuhum manjan wa mu'tasimu yastadbi'u su'a wal walwa bihi bihim wa yustarabu bihi al ihsan wan ni'am. Yace in udda ahlut tuqa kanu ayyamatahu aw qila man khairu ay ahlul ardi qila humu. Idan ana irga ma'abota tsoron Allah sai a ce jagororin su ne. Ko an ce wai aban ƙasa duka waye fi kowa ne, to sai a ce ƙila, sai a ce humu su ne. Ayyul khala'iqi laysa fi riqabihim li awwaliyati hadha awlihi ni'amu man yashkuru Allah yashkur awwaliyati za faddinu min baiti hadha nalahu al-umam. Addinin gaba ɗaya daga gidansa aka samu shi, hada kake cewa wai waye shi. To ƙarshen magana kenan. To shine zake cewa ma qala la qaddu illa fi tashahhudi, bai taba cewa la ba sai a kalmar shahada, wajen ashhadu an la ilaha nan ne kadai aka ji ya ce la, amma ba taba cewa kaga wannan yana faɗa ma manzon Allah yake ba ko.
To ai asalin yaban Aliyu Zainul Abidin aka yi ba. Kuma abin da Aliyu Zainul Abidin yake yi, a ina ya samo shi? A wajen kakansa ya samo shi. Yau saboda haka ma qala la qaddu, bai taɓa cewa la ba sai a wajen kalmar shahada. Wallau la tashahudu, ba dan wannan tayyib ba, kanat la'uhu na'amu, da lassa sai ta zama na'amci. Eh, da an hala ce ashhadu anna na'am ilaha, an gane ko? To ba dan kalmar, ba dan wannan kalmar shahada ba, to da babu la a tare da shi. To shine Aliyu Zainul Abidina, Allah ya ba mu albarkacin sa. Amin. To shi wannan hadisin ana ji ko? An ce an Ali Zainul an Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib annahu qala. An karbo daga wato wannan isnadin shine mafi ingancin isnadi a gurin Ibn Abi Shayba. Ba Buhari ya ce Malikin Nafi'in Abdullahi bin Umar ba? Ya ce a inji Ibn Abi Shayba ya ce a ruwaice hadisi daga Maliku Ibn Shihabin Ali Zainul Abidina, an gane ko? Shi kuma irawaito daga Sayyidina Ali. An fahimta? Zuwa ga Annabi sallama shine asahul asanidi. To saboda haka a nan an ce an Ali bin Husaini bin Abi Talib annahu qala kana Rasulullahi. Wannan hadisin ya yake? Mun yi magana yanzu rasuwarsa shekara 92 ko? To saboda haka kaga ashe bai suka manzon Allah ba, kuma babu shakka bai suka manzon Allah ba. To saboda haka yanzu ya kenan? Wasu malamai suka ce wannan hadisi akwai ruwayarsa ingantacciya wacce take musnada, wato wadda ta risku zuwa ga Sayyidina Ali dan Abi Talib. Amma Ibn Abdul Barr ya ce duk ruwayoyin ba wanda ta inganta in ba ta Maliku ba. Ita kuma ta Maliku mursala ce, kuma duk ittifaqin marwayata ruwayar Maliku duka irsalin nan aka yi a cikin ta. Annahu qala, cewa shi ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yukabbiru fi salati kullama khafada wa rafa. Annabi ya kasance yana yin kabbara a cikin sallah duk lokacin da ya sunkuya da duk lokacin da ya dago. To yau wallahi ne lokacin da ya sunkuya din, sunkuya farko ruku'u, sunkuya ta biyu, to dagowa ta farko na an ce kullama khafada wa rafa ko, sai aka faɗi lokacin sunkuyawas tunda idan aka fara faɗa. To dagowa fa, tasowa daga sujjada, to dagowa daga ruku. Haba akar kalla malam mutari, ashe Allahu akbar kake cewa an ka dago daga ruku? Eh, malam mutari, ai ita ana ji ko dagowa daga ruku ai tasmi'i da tahmidi, sami Allahu liman hamidahu rabbana lakal hamdu ne. Sadaka kullama khafada wa rafa'a nan dagowar ce daga sujjada kadai. Yawwa, in so ruku'un kuma da wato wajen khafada kuma, to shine yin sujjada da kuma yin ruku'un baki ɗaya. Ina fatan gani. To a ya ce falam tazal tilka salatuhu hatta yaqi Allah. Wannan bai gushe ba sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sai da hadda Ubangiji. Shi yasa kabarbarin nan an samu zantuka da yawa. Za mu ji wannan Zarkani ya kawo wasu manganu masu nauyi ƙwarai, cewar wasu daga cikin Bani Umayya sun ba sa yin kabbaran nan. Ina fatan gani. Ma'ana suna yin ta saboda abin da yasa za mu ji nan gaba da wani sahabi ya yi a kowane motsi ya kabbara, sai wani ya ce kaga wani dattijo ya wata irin sallah ko ina kabbara. Sai sahabin ya ce masa a tilka salatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan ita ce sallan manzon Allah. A wata ruwa ce zakkarani hadha salatu Rasulullahi, wannan ya tuna min sallan manzon Allah. Annabi yana yin sallah a kul, wato ina yin kabbara a kowane lokaci yana faɗa. To annan nake son mu gane shi sa a mazhabin mu ta Maliku, idan mutum mun sani kabbara harama ta farko ce wajibi ko, amma sauran kabbara ba gaba ɗayan su sunna ne, ba wai kowace sunna ba. Wasu kuma suka ce a kullu, wato kullu wahidatin sunnatun ala hiddatiha, kowace sunna ce akan kanta. Amma mu mazhabin Maliku gaba ɗaya sunna ce. Shi za ka ce idan mutum ya bar kabbara bibe ba, ana ji, to zai yi sujjada. Idan bai sujjada ba, ba komai. Amma idan kabbara uku ce bai ba, sai ya sujjada. Idan bai sujjada ba, sallah ta ɓaci. Ina fatan gani wannan a bisa kauli kan cewa kowane kaulin kabbara sunna ne kenan, tunda magana ce guda biyu dama. Wasu ce kowace magana sunna ce dama, kuma mun sani a cikin abin da yake bata sallah shine mutum yayi sa'u ya rafkanuwa gabarin sunnoni guda uku ko kuma izo bai sujjada ba, to wannan sallah ta ɓaci.
An gane ko? Tarki salasi sunani, kamar yadda za mu karanta nan gaba a cikin Ashmawi nan gaba. Saboda idan mutum samu kansa a haka, sallar ta ɓaci. To wannan kauli kenan na Malam Dan Kasim. Amma wasu malamai sun ce tun da kaga wato magabata ba su inkari ga waɗanda ba su bayyana kabarbari ba, to wannan ya tabbatar da cewa dan mutum ya bar kabarbari a cikin sallah, wannan babu laifi a cikinsa, sallar sa ba ta ɓaci ba. An gane? Wannan shine kauli mutamadi. Dan mutum yayi kabbara ba a wato bai kabbara a cikin sallah ba, sallar tana nan, in dai yayi kabbara harama, kabbara harama ce wajibi. To wannan magana kenan. To sai abu na gaba kaɗan. Ita kabbaran nan ana magana fa liman da mai sallah shi kadai. A ji magana da kyau, kada a zo liman yana sallah nan ai ta kabarbari da yawa. Wasu malaman sun faɗa, sun ce abin da ake nema ga mutum idan ya yi kabbara, liman na cewa Allahu akbar, kai ma za ka ce Allahu akbar, wajibin ka ko tabar kabbara harama ce. Idan kai wannan, to za a ji kayi gum, ba za ka ƙara cewa komai ba sai idan ka tashi raka'a ta biyu, ma raka'a ta uku kenan ko ka tashi daga tayya. To wannan shine za ka kabbara, kamar da misali faɗa, in kama kabbara za ka kabbara shikenan, ba za a ƙara jin wata magana ba sai assalamu alaikum. Saboda me? Ai kai ma mu ne. Amma idan kai liman ne ba, kowane motsi sai an ji kabbara. Kabbara ta ruku'u, dagowa sujjada, sami Allahu liman Hamidu, kabbara ta sujjada, dagowa ta sujjada. An gane ko? Za a yi ta jin wannan kabarbarin naka har zuwa sallama. To wannan shine. Amma za ka ga wasu mutane sun zo suna rama sallah ko suna yin nafila a masallaci, sai ka ji su gum bakin su. Akwai matsala, sai an gyara wannan abu. An fahimci abin ko? Lallai ne. Kuma dama shi karatun sura da ake faɗa za mu zo shi nan gaba. Ba kawai mutum ya gum kaga bakinsa baya motsi wai karatu yake yi ba, ba abin da yake wannan. Wannan zancen zuci kawai yake yi. Yauwa, ai karatun sura ko karatun Fatiha a cikin sallah wacce ke a ɓoye, wadda ake ta ɓoye da rana, to shine bi tahrikil lisan ko sai an nan ganin motsin harshenka. Wannan shine alamar cewa kana karatu. Amma ba ka yi wannan, da kai da babu duk ɗaya ne. Yawwa, Allah ya samu dace. A'a, su mata ai akwai, ko da yake za mu zo ai magana karatun, wato akwai adana sirri, akwai a'la sirri. An fahimta? Wanne ne adana sirri? Shine sirrin da kai kadai zaka ji shi, ba mai ji shi. Ko a'la sirri shine wanda na kusa da kai zai iya ji. An fahimta? To wannan duka duk ana yi, amma su mata an bar su akan adana sirri, sai abin su a ɓoye, ba dole sai an ji ba. Amma wannan kuwa saboda akwai hadisi ma da zai zo a cikin Sahih Bukhari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah ta azhar ko ta la'asar, wa yusmi'una al-ayata ahyanan, wani lokacin sai ya ji yadda mu aya. An fahimta? Ma'ana wanda yake kusa da shi zai ji me Annabi ke karantawa, saboda me? Yana yin wato a'lal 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 sirri. An fahimta? Sannan kuma koyarwa manzon Allah yake yi, jama'a su ji su karanci me Annabi yake karantawa a sallolin azhar da sallolin la'asar. Duk za mu zo bayani akan wannan nan gaba insha Allah. To ya ce falam tazal tilka salatuhu hatta laqi Allah. Wannan ita ce sallar manzo Allah har manzo Allah ya hada Ubangiji. Allahu akbar. Wannan karatu ne mai girma a gurin, sai dai mun samu wani lokaci insha Allah. Wa haddathani an Malikin, ya ni ga imami, an Yahya ibn Sa'id, daga Yahya dan Sa'id, Yahya ibn Sa'id al-Ansari, malamin Imam Malik ko shi ma alimul Madina kuma shaykhu alimul Madina. Eh, ya rasu 143. An Sulaiman ibn Yasar, daga Sulaiman dan Yasar, maula Maimuna ko bararren Maimunatu, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Sulaiman dan Yasar ya rasu a 107 ko. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yarfa'u yadayhi fi salati, cewa manzon Allah sallallahu ya kasance yana daga hannayensa a cikin sallah. To yanzu wannan hadisin ai mujmali ne, ina fatan gani, mujmali ne. Me ma'anar mujmal? Shine aka maka magana wadda take da harshen damu, kishiyarsa shine mubayyin, nassin da zai zo yi maka bayanin me ake nufi. An fahimta ko? Saboda yanzu wannan hadisi, bayan da cewa mursalin hadisi ne, duk da cewa ya sadu zuwa ga Annabi sallallahu ta hanyoyi da yawa, ga hanyar Salim, ga hanyar Nafi'u wanda ya rawaito Abdullahi, da suka rawaito gaba ɗaya daga Abdullahi bin Umar, duk suka tabbatar da shi. Kuma wannan hadisi da muka faɗa yanzu, ana ji ko? To shi kenan dai, bari mu je. A kana yarfa'u yadayhi fi salati, ina daga hannunsa. To wannan mun ce mun hadisi ne mujmali. Wanne ne yake bayanin sa? Hadisin baya. An gane ko? Yayi bayanin sa, yana daga hannunsa a ina? Izabta ta salati ko wa iza kabbara lirruku'i wa iza rafa'a min ar-ruku'i.
An gane bisa wannan hadisin da makaranta a farko kenan. Wa hadathani an Malikin, yan tan ni ga imami, an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab bardan hadisi, an Abi Salamata bin Abdurrahman ibn Auf, daga Abi Salama dan Abdurrahman dan Auf. Wannan shi ma yana daga cikin alfuqaha, an ce ala qaulin ko cewa yana cikin alfuqaha saba. To amma kuma za mu ji shi ma an jero wannan sunayen ko ala kullu man la yaqtadi bi a'immatin fa qismatuhu diza an alhaqi kharija fa hum Ubaidullah, Urwatu, Qasimun, Sa'idun, Abubakar, Sulaimanu kharija. Kaga ba shi a ciki, ba a ciki. Amma an ce shi ma dai duk da ba a fasa shi a ciki ba, to amma dai ya sami a wato wata manƙaba mai girma tare da su. Kuma wani abin mamaki, ya rasa shekarar da faƙiyan suka rasu, shekara 94. Anna Aba Hurairata, cewa Abu Huraira kana yusalli lahu, ya kasance yana sallah tare da su, fa yukabbiru kullama khafada wa rafa, sai ya kabbara a duk lokacin da ya sunkuya da duk lokacin da ya dago. Fa idan sarafa, idan ya idar da sallah, qala, sai ya ce wallahi na rantse da Allah, inni la ashbahukum bi salati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wallahi ni ne mafi kamanceceniyanku da sallar manzon Allah. A nan wajen za mu ga akwai tamyizi da aka cire, domin dama ka'idar da ka sami wato ita wani sifa mubalaga da aka kawo ta, to dole a kawo masdari a gaba. Eh, sai ce la ashbahukum salatan bi salati rasulillahi. To shi aka shafe a nan wajen, sai aka cire tamyizin baki ɗaya. Saboda ni ne mafi kamanceceniya da ku irin sallan manzon Allah, ma'ana sallar da nan yanzu irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah ne. Wa hadathani an Malikin, yan tani ga imami, an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab ban hadisi, an Salim bin Abdullah, daga Salim dan Abdullahi, anna Abdullahi Ibn Umar, cewa Abdullahi dan Umara kana ya kasance yukabbiru fi salati, yana yin kabbara a cikin sallah, kullama khafada wa rafa, duk lokacin da ya sunkuya da duk lokacin da ya dago. Anan jama'a, Imam Malik yana ta kawo dalilai. Ka san duk inda ga Maliku yana kawo nasoshi, ana ji ko? Yawwa, yana iya zubo dalilai, hashdul adilla irin wannan, ya kawo nassi marfu'i, ya kawo mawqufi, ya kawo maqdu'i, ana ji ko? Akan matsala. To yana so ya gaya ma cewa akwai saɓani ne, to amma shi fa ga matafiyarsa. Yawwa, shi sa wayancan masu cewa daga hannu shine rajihi, suka ce tun daga Maluku ya kawo a cikin littafinsa, to wannan babu shakka akwai magana cikin ƙarƙashin wannan abu. To ga wannan ma zai sake kawo. Wa hadasani Yahaya an Malikin, ya zantar mun ga imami, an Nafi'in, daga Nafi'u, anna Abdullahi bin Umar, cewa Abdullahi dan Umar kana ya kasance izabta ta salata, idan ya buɗi sallah, rafa'a yadaihi hazuwa mankibaihi, yana daga hannunsa daura da kafadinsa. Wa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, in ya dago kansa ma daga ruku'u, rafa'ahu ma duna zalika, sai ya daga hannayen nasa amma bai kai na farkon ba. To a nan maganar rafa'ahu ma duna zalika, Abu Dawud yayi suka ga Maliku, ya ce wannan karin sa ne. An gane ko? Cewa duna zalikan nan ƙarin Imam Maliku ne. Amma malamai sun bi ta kan Abu Dawud sun ce ina in ma Malikun ne kawo, ai ziyaratu siqa ce kuma makabula ce. Kuma haka yake, dan ba za ka haɗa Abu Dawud da Imam Malik ba a ɓangaren ilimin hadisi ko wani abu makamancin haka. An gane ko? To wannan kenan. To ba nan ne mahallin da nake so mu tattauna ba yanzu. Da Allah jama'a, mu kalli hadisin nan da muke karanta yanzu, mu ɗauko hadisin mu na farko a wannan babi. Yace hadasani Yahaya an Malikin, shi ma haka ne ko? Sai wa? Eh, okay, na farko Ibnu Shihab ne ko? To wannan kuma Nafi'u, anna Abdullahi bin Umar kana. To hadisin nan kuna ji ko? Za mu ga dai kusan kamar iri ɗaya ne. Ruwayar farko a wancan hadisin na farko da wannan hadisi na biyu iri ɗaya ne, illa a wajen isnadi ne aka samu bambanci. Wannan ruwayar Salim ce, wannan ruwayar Nafi'u ce. To wannan hadisin yana daga cikin hadisai guda huɗu, ana ji ko, kamar yadda Malam Asili ya faɗa, kuma Buni ya kawo a cikin littafinsa Tafsirul Muwadda, kuma Ibn Abdul Barr ya kawo a cikin At-Tamhid da Istizkar, cewa yana daga cikin hadisai guda huɗu wanda a Salim, kasan da Salim da Nafi'u dukkansu sun yi ruwaya, an gane ko? A dukkansu wato malaman Ibn Shihabin ne. Kuma a Dukan su ɗaliban Abdullahi dan Umar ne. An gane? To shi Salim a wannan ruwaya ta farko sai ya raffa a wannan hadisi zuwa ga manzon Allah. Shi kuma Nafi'u sai ya waƙafa wannan hadisi akan Abdullahi bin Umar. Amma duk mun duba za mu ga ruwaya waye ce akai Abdullahi dan Umar ne ya ce annabi yayi. Haka ne? A wannan ruwaya kuma da makaranta yanzu aka ce a'a, wato Salim ko ai Nafi'u shine yake cewa a Abdullahi bin Umar ne yayi. Ina fatan gane wannan maganar. To wayannan hadisan guda huɗu yana da kyau mu san su. Irin yadda a can baya mun kawo hadisan da suke cikin Muwadda wanda ba su zama sun ittisali ba ko? Su ma guda nawa? Su ma guda huɗu ko? Hadisin nan na inni la ansa'u na sali sunna, da kuma hadisin awwalu ma awsani rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko yayin da na sa in ji hadisin Mu'adh dan Jabal an hassin khuluqaka lin nasi, sai kuma hadisin idza an sha'at bahariyatun sumar sha'amat fatilka ainun gudaika, sai kuma hadisin lailatul qadari na cewa idan al'umman baya an ba su dar wato shekaru masu yawa, mu kuma al'umman musu tuna wasu ba'una, sai Allah ya ba mu lailatul qadari khairun min alf shahrin. An gane wayannan suna hadisai guda huɗu da Ibnu Abdul Bar ya ce, ana ji ko, ba a same su ba banda a wajen Imamu Malik kwata kwata a wajen malaman hadisi. To kun san duk da ba magana muke yi ba, ana ji ko, kun san wasu malaman sun dan yi ƙoƙari ko za a samu su. Saboda me? Saboda Hafizu Ibn Abdul Bar zamanin sa ya wuce, ga kuma wasu hafizan. To aka yi ta ƙoƙari, Ibn Salah ya zo ya dan ƙoƙari mala ya samu wani littafi ya rubuta, ya ce to shi ya sadar da su baki ɗayan su. To littafin dai malaman mu sun duba shi, suka ce to su dai sun ga ba su ga an sadar da su ba, kawai shawahidu aka kawo, sadarwa daban, kawo shahidi daban. Ina fatan gane. Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari da ya zo kan maganar inni la ansa'una sallah sunna, ya ce wannan hadisin na yi iya bincike na, cha ya ce ba'dal basi shadidi, inji Ibn Hajar al-Asqalani, bayan bahasi mai tsanani, ya ce amma ban same shi ba. To ku tunda Ibn Hajar ya faɗa, gwara kan shiru kawai. Dan binciken ka je ka duba Bulugul Maram, dama na sani ko ba ka ba ne ba, ko ka je ka duba ka hakura kawai, ka saurara kawai. Wata kwamfutar ka wallahi ba inda za ta, wata intanet ɗinka wallahi ba inda za ta, ka hakura kawai. Ibn Hajar ya ce babu babu. An gane magana ko? To saboda haka shi Ibn Salah ba shakka yayi nasa ƙoƙarin na zamaninsa, amma magana cewa an sadar, gaskiya a sake duba magana nan bar sadu ba. Magana Ibn Abdul Barri ta shekara 1000 da suka wuce, tun da 463 ya rasu, tsakanin yanzu abin da ya rage saura 19 ma. Dama na ta saura shekara 20 ko? To saura 19 ne. Shekara 19 kawai ya rage yanzu ya zama shekara 1000 cif. In Allah ya kai mu da rai jama'a, ya kamata mu dan yi dan salafan dan, ko ba haka ba? A ai na ga mutanen Dubai wallahi sun yi irin wannan ga Abdul Wahab al-Baghdadi, amma fa rubutu suka yi jama'a. Na ga littafi juz'i 8 da aka yi kawai akan shekararsa ya cika shekara 1000 a wannan lokacin. Littafi suka yi juz'i 8 manya-manya, sannan aka yi taro wannan kawai na girmama Abdul Wahab al-Baghdadi ne, yau shekararsa 1000 da rasuwa. Sannan ga Ibn Abdul Barr, saboda sai mu fara ina ma'ajin makaranta, sai a fara tanaji ko saura shekara 19, Allah ya kai mu. Yawwa, eh, saura shekara 19. To Allah ya ba mu dacewa. To abin da nake so mu kalla a nan, wannan hadisin mun kawo cewar inda aka samu saɓani a Muwadda kakaf akan hadisai guda biyu. Shi bambancin wannan misalin da muka kawo guda huɗu da wannan, bar ku ji shi. Hadisai ne wanda duka sun rawaito, Nafi'u ya rawaito, Salim ya rawaito, amma Nafi'u, ana ji ko, sai ya waƙafa shi kan sayyidina Abdullahi bin Umar, shi kuma Salimu sai ya rafa shi zuwa ga manzon Allah. Wannan hadisin yana ciki maganar rafa'ul yadaini na sallah. Hadisi na biyu shine hadisin man ba'a abdan walahu malun famaluhu lil ba'i illa an yashtari lahu al mubta'u. Wanda yake da bawa, ana jigo, sai da bawan. To bawan yana da kuɗi, to wannan kuɗin na wanda aka siya, na wanda ya siya, na ni da na siyar ne. An gane wancan? Ina da bawa, bawan nan ashe mai kuɗi ne, to sai na zo na siyan ma, ka siya, ka ban kuɗi.
To zan ce to da Allah akwai 'yan kuɗaɗensa a cikin akawun don bashi zai mun sayin ko a ce a ba na ba ne na riga sai ce a ai iya shi ka saya ban da kuɗin sa, ko ba gane ba? Yau iya shi ka saya kuma har gona ma haka ne ba. Ko manta wani kasu ne kai can ko a zo ne muka yi shi? Yau mun yi shi ko? Idan ka sai da gona akwai bishiyar dabino a ciki, in ka siyar daga ce to bawan Allah nawa ka sai gonan nan? Ya kalla ya siya ya biya kuɗi ya ga dabi ne malam masu yawan gaske ibaka. To nawa ka siya? Ka siya kaza, shikenan. Idan yana zuwa makaranta shi mai siyan sai ce to da Allah malam dakata, har da wayannan dabinan na siya. In kuma ya zuwa makaranta to yawon ku, ko ba gane ba? Yawwa, baya zuwa makaranta shikenan, irin su ba da masu ne ko ba to baya zuwa makaranta, ko ba gane ba? Saboda haka a wannan lokacin da ya siya shikenan, gobe gobe sai ganka da masu aiki. A me ka zo yi? A zuwa ne zan cire dabino na mana. Yace ba Allah gafa ya za mu sai gona gaba ɗaya a gaban shaidun? Ce gama faɗa shaidun ka kaf duk na yadda an yi haka, amma wannan dabinan nawa ne, in baka yadda ba ta kotu. Ina fatan gani. To haka abin yake, wanda dai ya sai da gona, to wannan abin in dai a lokacin da an samu budur salai, to wannan abin na mai gonar ne na farko. Sai dai idan kai kana zuwa magana sai to dakata, na siya amma kayan ciki. Haka wannan bawan na siya amma har kuɗin sa. In ba haka ba za ka zo karɓe kuɗinka. To wannan shine hadisi na biyu. Hadisi na uku shine hadisi nan cewa annasu kal ibl mi'a la takadu tajid fiha rahila. Mutane kamar raƙuma ne guda 100, ba za a samu rahila a cikinta ba. Akwai raƙumi, akwai rahila. Ita rahila taguwa ce ita ma, amma ta bambanta da sauran taguwoyi. Ko da kai dama taguwa daban, raƙumi daban, ko da ne? Yawwa, to ita taguwa ita ce wadda ake dogo tafiya da ita, ita ce wadda take abubuwa masu yawan gaske, amma sauran raƙuma wannan sai da a yanka kawai a ci. To wannan shi ma hadisin a irin abin da ya faru kenan. Salim ya rafa shi, Nafi'u ya waƙafa shi. Sai kuma hadisin fi ma saqatis sama'u wal uyun al ushr, wato abin da wato ruwan sama ya shayar na gona za a biya ushirin san an tashi ba da zakka ne. To wayannan su ne hadisai guda huɗu da yake an sami a wannan sabanin a tsakaninsu. To alhamdulillah, ina ga za mu tsaya nan insha Allah saboda lokaci. Amin, amin, insha Allah, amin. Yawwa, an samu? To ma an ya samu aikin da na jiya. Na'am? A'a, ai an ce rana ice ko? Aikin da aka bayar jiya. Oke, wa aka ce? To shikenan, wanda ya samu bismillah, Allah ya ce maka mana. Aiki aka bayar jiya ko? Ga wanda ba su samu zuwa ba. Aka ce wata mata ce wai take cewa a me ya ilgazin yake? Ma qulta fi zawjatin ko? In gaba sahibuha min ba da gaibatihi ta tihi bil ibni. Wai mace ce mijinta baya nan. Da ya tafiya ya samu kamar shekaru 2 3 a can inda ya je, sai ta haihu. Bayan ta haihu sai ta aika mata da takarda, sun marsa bi baridin, ta aika mata takarda, inna li waladan, ina da ɗa, walaysa anka, ba ɗanka ba ne, kuma walaysa min zani, ba zina ba ne. Sannan kuma in mitta min qabli mauti hadhihi alwalad, in ka mutu kafin wannan dan ya mutu ya riska, zai gaje ka. Kuma lasta tarisu, amma kai ba za ka gaje shi ba. To wai ya abin yake? Shine aikin da aka bayar jiya. Eh, na eh, to ai bayan kafin harkar gadon ma a karɓar kalla mata da miji, amma a ce baya nan kuma ta haihu, kuma ta ce kuma ta yi ikirari ma ba ma ɗansa ba ne ba, ko kuma ta ce ba zana ta yi ba, kaga amma akwai tarko a cikinsa. Sannan kuma ta haɗa da cewa idan ya mutu ɗan zai gaje shi, amma shi ba zai gaji ɗan ba. Ai kaga wannan akwai tashin hankali a ciki. An samu? A'a, ba bayani ba, ai ba je an yi bincike ba, ai ninkaya ake zuwa ya je ai. Ai irin wannan da an sami irin wannan sai ai ninkaya, ai bahasi, ai abubuwa yadda ya kamata ko? Eh, ba a zauna kuma kullun sai ran da aka abin nan. Eh.
Ba shi ya haife shi ba zai gaje shi.
To kun jama mana ya faɗa. Yace ya za a yi shi ba shi ya yi kuma zai gaji shi. Dama ai wannan shine ilgazar. A kawo ba je mun kawo misalin da muka yi na sallah ko? Ai mun kai irin wannan. Aka ce ina ne inda mutum yana sallah rawaninsa ikwanci, Mamu ne ba ina baya, rawaninsa ya kwance ya faɗi. To cirewar rawanin na aka ce sallar ta ɓaci. Maimakon a ce ma sallar ta ɓaci tasa shi kadai, sai aka ce na mamun ma gaba ɗayan sallar ta ɓaci. Maimakon tsaya iya kadai, sai aka ce a har liman ma sallar ta ɓaci. Rawanin ya yi wannan tashin hankalin. To daga baya an yi fakkin abin aiko cewar wato sallar juma'a ce, kuma su 12 ne. Kasan ƙa'ida mazhabin malikiya ba a yadda a yi limanci a yi sallar juma'a ba sai da mutum 12 wanda za su wanzu har sai an yi huɗu ba an yi sallah. Idan aka ce ana cikin huɗu ba ko ana cikin sallah ɗaya Allah ta warware, to sallah babu ita juma'a baki ɗaya. An gane? To shi wannan ashe larura ce da shi akan saboda ba dama ya yi shafa a ka, sai yi shafa akan rawani. An fahimta? To kaga rawaninsa yanzu yana faɗuwa, ai kaga shafa babu ita, awla babu ita. To tunda bai da awla yanzu bai da sallah, tunda bai da sallah 12 sun ragu, sallar juma'a akwai ta? Ta ɓaci. Saboda sallar wayannan ta ɓaci, sallar liman ma ta ɓaci. To shine abun. Saboda mu yanzu muke magana kan ita wannan matar. Ana ga a bari zuwa sati mai zuwa? Na'am. A bashi. To Allah ya kai mu. Amma ranar muwadda za a kawo ko kuma ranar fiqh maliki? Tunda ai ranar fiqh maliki aka ba da aikin. Malam Badamasi, wata ranar za a bayar? A bayar ranar muwadda ko a bayar ranar fiqh maliki? To shikenan. Allah ya kai mu. To, na'am. An aka bincika za a samu ta. Eh. Barin ba da ma area of concentration ko ba? Barin bayar. Akwai mushkilatu muktasar. Wani littafi ne sunansa mushkilatu muktasar. Waka ce. A cikin ma wannan waƙa take. To akwai in aka je aka samu shi za a je a shi wata in an samu waƙar ba amsa ce a ciki ba, amma za a ga waƙar a cikinta. An fahimta? Da kuma abubuwa masu girma da suka fi wannan girma a ciki. To tunda an ce mushkilatu muktasar, to kaga wannan zai bayo ice a koma cikin shuruhu muktasar za a samu fakin wannan abu, musamman irin su Haddabi, an gane ko? Yawwa, sharhin Haddabi Mawahibul Jalil, an gane ko? Kuma irin su sharhin Illesha, an gane? Shi ma sharhin Mursa Halil din za a sami irin wayannan amsoshin a cikinta. To Allah kar a ba mu kunya rana ita yau a daure a fito mana da amsas. Allah ya samu dace.
Ranar Juma'a ne.
Eh.